Sunana Salisu Usman, malamin makaranta wanda fara aiki 1976, na ritaya hijira 2011 August. To, na fara aikin koyarwa ne kasancewa ta an kai ni makarantar koyarwa. A lokacin mu grade 2 ake kiran mu. Na ce Government Arabic Teachers College Gwale, sai da muka zauna muka yi jarabawa, aka yi mana interview, sannan aka saka mu a wannan makaranta. A nan grade 2 ana koya mana education da method da komai. Sai 1976 kuma na bar makarantar, shekara 5 ne dama ake ai grade 2. A zamanin da muke wannan makaranta, duk abin da ake koya mana wato baƙi ne, foreigners ne, wato ita arabiyar kanta Larabawa ne suke koya mana. Turancin kuma Turawa ne da Indiyoyi suke koya mana. Health science, science da sauransu duk su ne. Kurin malamai da muke samu wanda suke 'yan Najeriya sai kurin Arabiya ɗin da IRK, waɗansu ma IRK ma kawai ne ake samu. Turanci ne, social studies ne da sauransu, duk mutanen waje ne. To, alhamdulillahi su suna koyarwa kamar da ya kamata da harshen su, komai da harshen ake. In Larabci ne da harshe za a yi, idan Turanci ne da komai za a koya maka, kuma suna zuwa aji lokacin da aka ce su zo. Yanzu ma gashi dai ana yi, amma dai ba kamar yadda dai waɗancan na baya suka koya mana ba. Bana nadama. Duk abin da Allah ya kawo ɗan adam a koyarwa Ubangiji ya mana. Kamar yadda na gaya maka, na je kwasa-kwasai da yawa. Na je EO course, na je diploma in education and management Bayero University, na je advanced diploma, duk akan dai education ba kan wani abu ba. Kuma ga irin baiwar da Allah ya yi mana, alhamdulillah, Allah mun gode. Mun koyar makarantu daban-daban, ɗaliban nan in sun gan mu suna sa mana albarka, suna iyayenmu addu'a da sauransu. Ba na regretting ko na sisin kwabo kasance ta Allah ya ni malamin makaranta. Daɗin sana'ar nake ji. Allah Ubangiji ya karfafe ta, kuma na bayan mu Allah ya sa su koyi halayya na ƙaunar ɗalibai, na ƙaunar karatun, na koya musu kamar da ya kamata. To, shawarar zan ba matasa wanda suke koyarwa, komai su yi abu lillahi bi wajhillahi, za su ga natijar. Duk abin da Allah yake wa ɗan adam a koyarwa Ubangiji ya mana. Menene rayuwar duniyar ne? Ka ci ne, ka sha, kai gida, ka je ɗan abubuwa, to duk Allah ya mana akan sana'ar. Kuma ka fito ɗalibai su dinga jin daɗi, ga malam can suna ƙatuwar mota, su bar motar su taso su zo su gaishe ka. In ma ɗan ihsani su yi maka, malam kai mana abu kaza, kai mana kaza, ba abin da ya fi wannan daɗi. Ko dukiyar Allah ya baka da ita kenan. Saboda sana'ar nan idan ka riƙe ta tsakaninka da Allah, ba abin da ba za ta yi maka ba. Akwai ɗalibai da yawa za mu je guri su ce kai ga malamin na kirawo shi, ko a asibiti ko a wajen sayan kaya ko a menene, a ce gashi, a fara girmama mu kafin a zuwa kowa. Ai sana'a ce mai kyau in mutum ya riƙe ta da kyau ɗin. Saƙona shine a ɗauki wannan sana'a, sana'a ce ta gari. Sana'a ce inda malamai suke cewa sana'ar annabawa, koya yara tarbiyya da koya addini da koya abin da za a yi na kasuwanci da sauransu. Sana'a ce mai kyau, a riƙe ta hannu biyu. In an riƙe ta hannu biyu, ba abin da Allah ba zai ma ba. Ku yi koyi da na magabatanmu waɗanda muka koya a wajensu. Ku yi koyi, ku riƙe abin. Kar a dinga nuna ce kuɗi, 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 eh ana son sa. Amma ka koyar ka gani ta inda baka zato Ubangiji sai baka hanyar da baka zato.